Wato akwai yarjejeniya da ake shirin cimmawa tsakanin Oman da kuma Iran. Wato daga cikin wannan yarjejeniya, Oman ta bijiro ma Iran da cewa ya kamata a bar Strait of Hormuz. A takaice dai kawai, Oman tana wakiltar Amurka. Saboda an fahimci cewa Iran ba za ta zauna da Amurka a yanzu ba, ba ma ta saurari Amurka ba. Saboda haka sai Amurka ta bijiro da hanyoyi through Oman. Dalilin da kuma yasa Iran ta saurari Oman shine kasancewa Oman dama tun farko Iran ta mata tayin cewa su taru su manage Strait of Hormuz tare. Saboda haka, duba da cewa Oman tana da iko da Strait of Hormuz, Iran ta bata kunne su samu su fahimci juna domin zuwa nan gaba ya da su manage Strait of Hormuz tare. So a wannan yunkurin, Oman bayan ta bijiro, asalin hanyar da ake bi a wuce Strait of Hormuz, Iran ta zasa mabamai na ruwa a ciki. Ka gane, wanda jirgi in ta wuce zai tashi da ita. So gudun kar ma wani jirgi ta zo wuce da wasu matsaloli, sai aka ce to yanzu wata 2 za a yi ake so a cimma yarjejeniya, kowane jirgi zai wuce free, za a cire ma Iran dukkan sanction ɗin da ake da shi a duniya, ka gane. Amma in return, idan jiragen da su wuce, ya da ai su wuce? Sai Iran, Oman ta ce gaban ruwa da ya bi na jikin Iran da kuma gaban ruwa da ya bi na jikin Oman, da su za a yi amfani, ba za a yi amfani da asalin hanyar ruwan na tsakiya wanda kowane jirage suke ba, saboda akwai bamabamai. Idan aka cimma yarjejeniya tsawon wata 2, aka samu positive result, aka amince da juna, sannan sai a managing ya za a yi a cire wa'annan bama-baman. Amma a yunkurin da ake ciki shine ita Oman ta ce ita da Iran za su haɗu wurin cire wa'annan bama-baman cikin ruwan. Kaga lissafin? So da suka bijiro, aka yi zaman farko, aka cimma matsaya a haka cewa eh, mun amince, mun amince. Da aka zo zama na biyu, sai Oman ta proposal akan cewa to duk jirgi da yake zuwa daga Persian Gulf, duk jirgi da yake zuwa daga Persian Gulf zai wuce Strait of Hormuz, zai bi gaban jikin Iran, duk wanda kuma zai bar yankin zai bi gaban jikin Oman. Iran ta amince. Bayan Iran ta koma ta yi dogon nazari, sai ta ce a'a, ba ta yadda ba, ba ta yadda wani jirgi ya bi gabanta na zuwa wai ya bi gabanta na fita ya bi gaban Oman ba. Za su buɗe Strait of Hormuz na tsawon wata 2 kyauta, amma idan aka tashi kawai jirgi da su yi amfani da wannan hanyar ne, ba maganan wannan da ya shiga wata wannan hanyar ya fita ta wannan hanyar, kawai dukkan da a yi amfani, kawai da a yi amfani. And kuma Iran ta ce yanzu ma abin da take so shine, idan har ma ana so a yadda, shine duk jirgin da zai shigo da kuma zai fita, Iran sai ta bashi pass. Iran da ta bashi pass kafin Oman ta clearing ɗinsa. Kaga lissafin? So ba maganan wannan jirgin ya bi nan wannan, a'a, duk kowane jirgi zai bi through Iran da Oman. Kowane jirgi mai shiga da fita, Oman da Iran za su san da shi, kuma za su san komi game da shi kafin a wuce. Sai abin ya fare kaman Amurka tana so kaman ta yi amfani da Oman domin ta munafurce Iran wurin cimma yarjejeniyar nan. Kuma Iran ina gani ya kamata ta mai da hankali matuka, kar ta yi kuskure, saboda idan har matsala ya samu a wannan yarjejeniyar, aka cimma yarjejeniya, aka rubuta doka, mun amince, mun amince, aka wuce wurin ya zama doka, to a ƙarshen aka zo fa, idan Iran ta ce bata yadda ba, aka yi amfani da wannan dama a ci mata mutunci ko wani abu, za a iya ce to Iran ba ta san gaskiya, saboda ai gashi an cimma yarjejeniya. So a yanzu da ake shirin cimma yarjejeniya da wasu abubuwa, Iran has to be very careful, ta yi nazari, ta natsu, duk wani step ta bi da kyau wurin yanke hukunci. Shine gaskiyar magana. So za mu ci gaba da bibiya mu ji ina wannan yarjejeniya ta kai su, za a cimma matsaya ko ba za a cimma matsaya ba. Domin Amurka gaba ɗaya ta ce, na ga wani hiran Donald Trump yana cewa wai shi baya son yawan kashe rayuka, shi yasa shi ya zaɓa a tattauna sulhu da Iran. Amma mutum na wai shine baya son a kashe rayuka. Rayuka yara in makaranta, a cikin makaranta kun jefa musu abin da ya tashi da su yara, yanzu kuma ka fito saboda ta kare maka. Amma za mu tsaya mu ga me yarjejeniya ake ciki, za a cimma matsaya ko ba a cimma matsaya ba. Iran ta yi hankali, shine kawai magana. Ku menene ra'ayinku game da wannan tattaunawar sulhu da ake? Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.
Wato yanzu ana nufin duk duniya babu wanda ya ya taka ma shugaban ƙasar Koriya ta Arewa ya yi Kim Jong Un burki kenan akan abubuwan da yake aikatawa na ta'addanci a duniya ga baki ɗaya. Duk duniya kowa ya tabbatar da cewa ya yi Kim Jong Un, shugaban ƙasar Koriya ta Arewa, ɗan ta'adda ne. Amma kuma ya gagari kowa a duniya. A halin yanzu ya yi Kim Jong Un ya girke makamai masu cin dogon zango har sama da ƙwara 120 a bodar ƙasar Rasha domin ya taimaka ma Rasha ta ci gaba da kai har-hare zuwa ƙasar Ukraine. Wanda kuma America tana gani, NATO suna gani, European Union suna gani, amma babu wanda ya sai ɗaga mai yatsa ya ce ko saboda mi. Ku zo mu ji wannan rahoto. A ci gaba da yaƙin da ake yi tsakanin ƙasar Rasha da ƙasar Ukraine, wanda aka shafe sama da shekara 3 zuwa 4 ana gabzawa tsakaninsu. Wanda ƙasashen duniya da dama suke ta kiraye-kiraye da a zauna lafiya.
Sannan ƙungiyar NATO da Tarayyar Turai take cewa za su ɗauki mataki akan duk wanda zai taimaka ma ƙasar Rasha. Har da takunkumi ma aka samu wasu ƙasashe akan batun taimaka ma ƙasar Rasha. To yau ya Kim Jong Un ya hito ya yi kururuwa, ya ɗaga hannu, sannan ya tabbatar da cewa zai ci gaba taimaka ma Rasha akan ci gaba da yaƙin da take da ƙasar Ukraine har sai an ga bayan Ukraine. Ƙasar Rasha ta yi godiya, sannan kuma ta ba shi wurin da ya jibge wa'innan makamai. Sannan kuma ƙasar Rasha ta tabbatar da cewa wa'innan yanzu confirm suna cikin lardin ƙasarta. Sannan kuma ya Kim Jong Un ya yi alkawarin zai ƙaro wasu hatsararrun makaman ƙira ƙasar Koriya ta Arewa wa'inda za a ci gaba da kai tarzoma da su zuwa lardin Ukraine. Kamar da ka sani dai, ƙasar Rasha ta sha alwacin cewa Ukraine kuma za ta shiga ƙungiyar NATO ba. Wanda daga baya ita Ukraine ɗin ta ma nuna cewa ta haƙura da batun shiga ƙungiyar NATO ɗin, wanda NATO ma da ƙarshe suka ce ma Ukraine ta yi haƙuri idan tana son zaman lafiya, saboda Rasha akwai alamun tana da muradin ɗaiɗaita ƙasar ta Ukraine ne gabaki ɗaya. Yanzu ba shi ba, abinda ma Rasha take da buƙata wai sai ta dawo da Ukraine cikin ƙasar Rasha a halin yanzu. To yanzu a ganin ku, Majalisar Ɗinkin Duniya, Tarayyar Turai, ƙungiyar NATO za su iya ɗaukar wani mataki ga shi shugaban ƙasar Koriya ta Arewa da ƙasar Koriya ta Arewa, ko kuwa dai kuna nufin sun gagari kowa, babu wanda ya sai taka musu burki? Mu haɗu da ku a comment section. Sunana John Tech, kanan yaya Kim Jong Un, mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiya da sassan duniya ga baki ɗaya. Mu haɗu da ku a comment section. Allah ya samu dace, na gode.
Gidan jaridar The Washington Post na ƙasar Amurka ya tona asirin wani rahoto wanda ya bayyana cewa shugaban ƙasar Amurka Trump ya gabatar da wata ganawa a Camp David shi da ministan tsaron ƙasar Amurka Pete Hegseth, inda Trump ya nuna matuƙar fishi da kuma ɓacin ransa akan samun ƙarancin makaman gabatar da ayyukan dakarun sojin ƙasar Amurka, musamman a lokacin da ake tsaka da rikici tsakanin ƙasar ta Amurka da kuma ɓangaren ƙasar Iran. Akwai alamun ƙanshin gaskiya akan wani babban zargi na samun kishin-kishin akan cewa ƙasar Amurka tana fama da ƙarancin makamai ammunitions sakamakon shiga dogon rikici da ƙasar ta yi tsakaninta da ƙasar Iran. Kafar watsa labarai ta The Washington Post ta rawaito cewa shugaban ƙasar Amurka Trump ya yi wata zazzafar ganawa da sakataren tsaron ƙasar Amurka Pete Hegseth a Camp David cikin makon da muka yi bankwana da shi. Rahoton ya ce Trump ya nuna rashin jin daɗinsa da kuma ɓacin rai game da ƙarancin makaman ammunitions da waɗansu nau'in makamai wanda dakarun rundunonin tsaron ƙasar Amurka ke amfani da su a cikin rikicin da yake gudana a yankin Gabas Tsakiya. An bayyana cewa wannan karanci ka iya shafar matakan da ƙasar Amurka ke yunkurin ɗauka idan rikicin ƙasar da ƙasar Iran ya ci gaba. A cewar rahoton, Trump ya nemi ba'asi daga Hegseth akan yadda aka yi aka samu wannan ƙarancin makamai, lamarin da ya bayyana cewa hakan ka iya shafar matakan tsaro na ayyukan soji wanda ƙasar Amurka ke duba yiwuwar ɗauka idan rikicinta da ƙasar Iran ya ƙara dagulewa a nan gaba. A nata ɓangaren da ƙasar Amurka bata wallafa bayanai akan cewa ƙasar na fama da ƙarancin makamai sakamakon dogon rikicin da aka shafe tsakaninta da ƙasar Iran ba. Wannan dai yana zuwa a lokacin da rikici tsakanin ƙasar Iran da Amurka ke ƙara ƙamari, yayin da batun makamai da kuma shirye-shiryen tsaro ya kasance babban al'amuran batu wanda aka fi tattaunawa a sassan duniya. Sai dai a nashi ɓangaren, shugaban na Amurka Trump, cikin wata sabuwar wallafa da ya gabatar a shafin Truth Media X, ya bayyana tare da musanta rahotannin da kafar jaridar Washington Post ta fitar akan cewa dakarun ƙasar Amurka na fama da mummunan ƙarancin makamai sakamakon tsawon rikicin da ya gudana tsakanin ƙasar da ɓangaren Iran. Trump ya musanta tare da ƙaryata ikirarin jaridar Washington Post, inda ya bayyana cewa wannan ikirari ba gaskiya ba ne, tare da bayyana cewa ƙasar Amurka tana isassun nau'in makaman da ake buƙata gurin tabbatar da ci gaba da tsarika da kuma shirye-shiryen sojin da ƙasar Amurka ke gabatarwa a wannan yanki na Gabas Tsakiya. Trump ya sake karawa da cewa ana ci gaba da kera nau'ikan makamai a cikin gida tare da jigilarsu ga dakarun sojin ƙasar Amurka da ke gabatar da ayyuka a sassan yankin na Gabas Tsakiya gwargwadon abin da suke buƙata na gabatar da aiki da shi. Bugu da ƙari, Trump ya ƙara da cewa kamfanoni masu gabatar da ayyukan tsaro mallakin ƙasar Amurka na ci gaba da ƙara bunƙasa ayyukansu da kuma samar da waɗansu cibiyoyi domin ci gaba da ƙera nau'ikan makaman da ake buƙata a yunkurin cike gibi ko kuma yunkurin tabbatar da samun isassun abubuwan da ake buƙata domin gudanar da ayyukan tsaro a faɗin ƙasar ta Amurka. Har ila yau, Trump ya yi gargaɗin cewa ana ci gaba da farauta tare da neman waɗanda suka fitar da waɗannan bayanan sirri wanda suka janyo samuwar wannan rahoto, kuma shugaban ya yi gargaɗin cewa muddin waɗanda ake nema a kan fitar wannan sirri suka shiga hannu, akwai yiwuwar su fuskanci Tsauran hukunci biyo bayan tanadin doka na ƙasar ta Amurka. Wannan martani na Trump yana zuwa ne bayan waɗansu rahotanni wanda suka alakanta cewa ƙasar Amurka na fama da kuma fuskantar ƙarancin makamai sakamakon tsawaitar rikicin da ke tsakanin ƙasar da ɓangaren ƙasar Iran. Babban dai abin tambaya gare ku masu kallo da sauraro, tsakanin Trump da gidan jaridar da Washington Post, waye mai gaskiya? Ka bayyana ra'ayinka.